Kuma ni a ganina ba wanda ya taɓa yin wannan abun a cikin wannan zuri'a tun daga Malam Dabo sai yanzu. Saboda ba a taɓa zama cewa duk 'yan gidan nan kowa an shafe shi a cikin sarauta ba sai yanzu. To saboda haka shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine Sarkin Kano Ibrahim Dabo na biyu. Saboda wannan abubuwa da yi. Lokacin da Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya rasu, ya mutu ya bar 'ya'ya da yawa. A cikinsu guda uku sun yi sarki. Kuma lokacin da ya rasu ɗin, da yawansu suna hakimai. To Allah ya yi cewa Sarkin Kano Usman Maje Ringim shi zai zama sarki. Duk da yake ɗan uwansa ya nema, a Ciroma Mamudu, wanda shi ne ɗan uwar gidan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Kuma har babban aminin Sarkin Kano Dabo ya nuna cewa shi ya fi son Ciroma Mamudu. A dalilin wannan ya sa Sarkin Kano Usman Maje Ringim ya cire Galadima Suleiman Ango, wanda ba taɓa yin ƙasaitaccen basarake ba kamar sa a Kano, amma ya cire shi. To aka yi ta tafiya wannan tun daga wannan lokaci ake samun taƙaddama a cikin harkar sarauta na cewa wani ya zo zai zama sarki, a samu rigima in wani zai karɓa. To wannan ba sabon abu ba ne, dama yana faruwa. Idan ka duba ita daular musulunci ta farko, daular Bani Umayya, sun sami irin wannan. Kuma lokacin da abun ya zo, lokacin shi a Mu'awiya bin Yazid, wanda shi ne ba shi da ƙarfi, ba shi da lafiya, sai ɗan uwansa ya kawo masa ɗauki, Marwan bin Hakam. Kaga shi kuma Marwan ya karɓo wa ɗansa bai'a Abdulmalik. Kaga daga nan sai ya zama cewa Marwanawa su suka rinƙa mulki. To a koyaushe idan wani abu ya taso, shi yasa dama aka ce wani ya fito daga cikin zuri'a, ba wai sai lalle wanda ubansa yake sarki ba. To kaga abin da aka samu a Kano kenan, sai ya zama cewa wanda mahaifinsa yake sarki duk ba su da ƙarfi, ba za su iya ba. Sai Allah ya kawo wanda shi kakansa ne ya yi sarkin, kuma sai suka shiga suka rinƙa masa hasada. To ashe shi ne zai gyara musu gidan, shi ne kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kamar yadda Abdulmalik bin Marwan ya yi wa daular Bani Umayya, kuma sai da aka shekara 76 duk 'ya'yan Abdulmalik ne suke sarauta. Haka kuma lokacin da ya zama cewa a cikin 'ya'yan Abdulmalik an samu rauni, ana son abu ya gyaru, sai Umar bin Abdulaziz ya karɓa daga wurin Suleiman bin Abdulmalik. Umar bin Abdulaziz ubansa bai sarki ba, bai halifa ba. Ubansa ƙanin Marwan ne, ƙanin Abdulmalik ne, shi ma ɗan Marwan ne. To kaga amma yanzu a Kano sai aka samu fitinannun mutane suna cewa sarki sai wanda babansa ya yi. To bayan duk wani jikan Dabo zai iya zama sarki. To abin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi yanzu ya kawo kenan, ya haɗa gidan Dabo gaba ɗaya, abin da ba taɓa yi ba. Yanzu akwai wanda yake yana sarauta daga asalin gidan Usman Maje Ringim, an samu Sarki Sanusi ya naɗa. An samu wanda yake sarauta daga gidan Galadima Isyaku. An samu wanda yake sarauta daga gidan Waziri Ahmadu. An samu wanda yake sarauta daga gidan Sarkin Kano Alu, wanda sun shekara da yawa ba su yi ba. An samu wanda yake sarauta daga gidan Sarkin Kano Bello da Tukur, wanda shi ne ma babban misali. An yi yaƙin basasa a dalilin sarauta a Kano aka yi, da shigowar Sokoto da ta ƙi yadda a naɗa wanda ya dace, suka haɗa mana wannan masifa. To kaga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi yanzu ya zo ya ɗinke gidan Dabo gabaki ɗaya, har da jikan Bello a cikin wannan sarauta.
Da aka yi maganar Sokoto, al'umma da yawa suna magana cewa ai Sarkin Kano iya Kano yake ta wannan abun, musamman ya kira wa'annan 'yan uwa ne don su taya shi faɗa, musamman da mutane. Shin wace alaƙa ce take tsakanin masarautar Kano da kuma masarautar Zazzau da masarautar Sokoto?
To ya aka yi kira mutane su taya shi faɗa?
Wa'annan da yake nannaɗawa.
Eh to ai wanda yake nannaɗawa gidansu ne. Su wanda suke cewa faɗa ne, haushi suke ji cewa me yasa za a kawo wasu wanda su suna kiransu diddigar ƙaya ko ruɓaɓɓiyar ƙaya, haka suke ce musu. Sun ga iyayensu sun daɗe ba su yi sarauta ba, wani shekara 150, wani 102, wani 120, wani 70, wani 80, wani 56. An yi ma akwai wanda ya zama 'ya'yan Sarkin Kano Inuwa, ko mai unguwa ba a yi musu ba shekara 50.
Sai da Sarkin Kano Sunusi ya zo ya musu sarauta. To wannan za ka ce an kira su su taya faɗa? Wa yake faɗa? Wanda suke faɗa ai su ne wanda ba su yarda cewa wannan arzikin na Dabo ba ne. Suna ganin cewa arzikin nan na babansu ne. To shi kuma babansa arzikin Dabo ya ci. Duk wanda yake zuri'ar Dabo shine yake da arzikin nan kuma yana da rabo a ciki. Abin da Sarki Sunusi ya faɗa kenan. Haɗa kan gidan Dabo ne wanda Allah ya taimake mu, Ganduje ya so ya rusa wannan al'amari. Sunusi, Sarkin Kano Sunusi shi kaɗai ne dama zai iya tunkararsa. Allah ya yi amfani da shi ya mana maganin Ganduje.
Amma har yanzu abin da ake gani al'ummar jihar Kano suke faɗa shine duk magana ta sarauta ko magana gudanar da mulki, Mai Martaba Sarkin Kano kusan a iya jihar Kano yake yi. Wani abu da ya shafi sauran sarakunan Arewa har yanzu ba a ga sun fara yi masa mubaya'a ko sun karɓe shi a matsayin Sarkin Kano ba.
To ai na farko dai ka ga Sarkin Gwandu, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yake shine na biyu a daular Usmaniyya, ya karɓi Sarkin Kano, ya rubuta masa wasiƙa. Sarkin Potiskum hannun ya zo. Mutanen Ningi sun ce suna son ma Sarkin Kano ya yi musu jagoranci saboda sun ga cewa duk a cikin Arewa nan babu wanda ya kai shi daraja. Wanda suke ja su sun yi amfani da wa'annan mutanen da suka ƙi yarda da hukuncin Allah. Bayan an yi doka da Ganduje ya dokarsa ya cire Sarkin Kano Sunusi ya yi tafiyarsa bai damu ba. Su kuma yanzu da aka zo aka yi wannan doka da ta soke duk abubuwan da Ganduje, saboda Ganduje ya ragargaza gidan Dabo, ya gutsutsura sarauta. Da aka yi wannan doka aka soke ta, shi wanda yake sarki da Ganduje ya naɗa sarki na local government takwas, aka zo aka dawo da martabar Kano, sai ya zaci za a bashi, ba a bashi ba. Saboda haka ya shiga rigima tare da wanda suka ɗaure masa gindi. To su kuma wa'annan sarakuna na sarakunan gargajiyar Arewa sai suka yi amfani da wannan cewa wai ana shari'a. To kaga wannan abu da suka yi shi yasa ba sa gayyata.
Dama ba abin da ya kamata su yi ba ɗin kenan, sai an gama shari'a sai su shigo da wanda shari'a ta ba wa nasara.
Ba haka ya kamata ba. Ai ba haka ake ba. Ai shari'a wanda yake da authority a hannunsa shine zai riƙe. Status quo kenan. Wanda yake contending kuma sai ya je ya kai ƙara. Shi wannan yana idan ya ci ƙararsa, shi wannan sai ya zo ya karɓa. Amma ba wanda yake kai ba ka ce da shi da wanda ba shi da shi su zama ɗaya. Wa yake da iko? Kuma wanda yake da iko ya naɗa sarki gwamna ne. Gwamna ya naɗa Sarkin Kano. Ko babu doka gwamna yana da ikon da zai naɗa Sarkin Kano. Saboda gwamna zai iya naɗa acting chief judge. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ba ya naɗa acting chief judge ba na Najeriya, chief justice na Najeriya, chief judge na jiha yana cikin constitution. Gwamna zai iya naɗa kowa ko da doka ko ba doka, ko da kotu ko ba kotu. To Gwamna Abba Yusuf ya naɗa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi a matsayin sarki. Ko ba doka zai iya cewa ya sa shi saboda public servant ne. Kuma gwamna yana da ikon ya naɗa ko da wani abu ne ma da sai an kai majalisa. Mutane nawa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa ba a kai majalisa ba? Acting chief judge ma fa ya naɗa shi. Amma sai a zo a ce Kano gwamna ba zai naɗa ba, a fito da wani abu a laɓe da shi a ce wai wannan ne. Duk wannan magana da suke yi na shari'a ba shi ne ba. Abin da suke yi shine suna ganin Sarkin Kano yana da local government ta fi ta kowa a Arewa. Local government 44. Shi yasa suka goyi bayan Ganduje. Akwai sarkin ɗaya daga cikin sarakunan Arewan nan har murna ya rinƙa yi saboda shi local government uku ce da shi. Cewa wai su suna da local government uku, dan an ba Sarkin Kano local government takwas me yasa zai damu? To kaga ashe su wannan abin suke duba cewa Sarkin Kano yana da iko fiye da kowa. Yana da local government fiye da kowa, yana da arziki. Kuma dama Kano ta fi ko'ina arziki tun kafin Bature ya zo. Ta fi Sokoto, daga nan ake ba su kuɗi. Su karɓi kuɗi. Sarkin Kano Bello ba abin da bai ba su ba. Ka je karanta littattafan tarihi dan ana da ɗansa.
Makamancin haka ta taɓa faruwa ne da Sokoto da Kano?
Ƙwarai da gaske. Ai Sarkin Kano Muhammadu Bello da ya zama sarki abin da ya rinƙa yi kenan cewa yana ba su kuɗi dan ɗansa ya gaje shi saboda ɗansa ba shi da popularity. Saboda haka da ya mutu sai suka kawo ɗan Bello suka naɗa shi Tukur. Bayan shi kansa wazirin ma bai so haka ba kuma ya zo Kano ya gani. Kuma duk wanda suke sarauta a Kano a wannan lokacin ba Tukur suke so ba. Saboda me? Saboda Abdullahi Maje Karofi yana da 'ya'ya da yawa kuma sun haƙura shekara kusan 10 Bello yana azabtar da su. To amma yanzu abubuwa sun canja. Yanzu su wa'anda suke rigima da wannan sarautar su ne ma ba sa son a zauna lafiya.
Amma shi Sarki Sunusi ba ka ga ya kawo ɗan gidan Bello ma ya naɗa shi sarauta, abin da aka yi tun da aka yi basasa sama da shekara 120 da wani abu. Ba sa ko mai unguwa ba a ba su ba sai da Sunusi ya zo. Saboda shi Sunusi yanzu yana son ya haɗa kan gidan Dabo. Su kuma wa'annan ba sa so. Suna da 'yan goyon baya a wasu ƙasashe na arewa wanda su hassada suke wa Kano.
To amma abin Kano ba na Kano ba ne, abin mutanen Kano da al'amarinsu mana.
Ƙwarai da gaske, haka ya kamata. Ai wannan abin da suke yi ba wani abu da zai faru in sha Allahu, tunda gwamna shi yake da sarki. In ka ce ka tafi gidan sarki na Nasarawa ka zauna, ba ka da mai unguwa, ba ka da dagaci, ba ka da gwamna, ba ka da kowa. Don wasu sun ce suna goyon bayan ka kana shari'a za ka yi ne? Ko yau ko kotu ta ce ta ba shi, gwamna zai iya cewa ya hana shi. Kuma zai.
Amma daga ƙarshe misali, da ana abun ne mutane idonsu bai fara zuwa kai ba. Amma kwana kwanan nan da aka yi wannan taro na Majalisar Sarakunan Arewa, kamar mutanen Kano sun ɗan kalli abin cewar ya za a yi a ce komai babu su a ciki. Shin su basa cikin masu haƙƙi a waɗannan zama ne misali da ake yi?
Eh to ai gashi Attorney General ma ya rubuta musu takarda. Ai su Kano ɗin ne basa so. Sun fi son wanda za a haɗa baki da shi a rugurguza Kano, a rugurguza masarauta, a mai da sarkin Kano local government takwas. Su a cikinsu wa'annan mutanen Nasarawa wani ma ya ce a bashi local government ɗaya ya zama sarki. Saboda su sunan sarkin suke so a ce su sarkin Kano ne, ba martabar al'umma suke ba. Mu kuma Kano haɗin kanmu ɗaya ne. Duk mu Hausawa ne musulmi. Ba wanda ya isa ya zo ya raba mu. Amma ana jin haushin mu saboda muna da wannan zaman lafiya, muna da arziki. Yanzu in ka duba duk arewa maso gabas da maso yamma, ina ne ake zaman lafiya? Ba Kano ba ne? Da arziki da addu'a da komai da martaba da mutunci. Amma duk wani abu da ake a Najeriya sai an cuci Kano. Saboda wannan asalin wannan rigimar. Kai lokacin su Sardauna ma haka aka yi. Wannan maganar derivation da ake Kano ita tafi kowacce ƙasa duk a Najeriya bawa Najeriya kuɗi a wannan maganar derivation. Shine maganar da sarkin Kano Halifa Sir Muhammadu Sanusi ya fara yi da ya zama gwamnan Northern Region. Ya zaga duk arewa yana zuwa wurare sai ya ga cewa kuɗin da ake Kano take bayarwa Kano NA ya fi na kowa, amma kuma ba a yi mata development. Sai ya ce mu ba mu yadda ba. To daga nan aka ina daga cikin dalilin da ya sa aka fara rigima. To yanzu ma haushin Kano ake ji.
To Idan muka kalli to waye yake da haƙƙin gayyatar sarakunan Najeriya?
Ai wannan duk wani abu da suke ma ihu ne bayan hari. Ko ka gayyaci sarkin Kano ko ba ka gayyaci sarkin Kano ba, martabarsa tana nan. Kuma Sunusi sarki ne wanda duniya ta yarda da shi, Afirka ta yarda da shi. Duk inda za shi zai yi abunsa. Ba taro aka yi nan Nutrition Council ba? Shi kaɗai ya je ya cika wurin. Kuma shi yana mataimaki, shi ne co-chairman na Nutrition Council. Wane sarki ne yake da wannan? Saboda haka wannan abun symbolism ne. Kawai dai abu ne wanda yake an tauye wa Kano martabarta saboda ana jin haushin Sunusi da mutanen Kano.